الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Asabar 24 ga watan 4 shekaran 2021, wanda ya yi daidai da 12 ga watan Ramadan shekaran 1442 Hijiriya. A daidai lokacin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban Manzan Allah da Ahlul Baiti da sahabban da suka bi Manzan Allah da Ahlul Baiti, ƙungiyar haɗa kan al'ummar musulmi a ƙarƙashin Ahlul Baiti, ƙungiyar Ahlul Baiti Safinatun Najati Foundation, ASNAF. Kamar yadda muka sani, mun yi magana jiya cewa mun samu sako daga wani babban malaminmu, wani shehinmu a Nigeria, Shehi Malam Sani Zaria, wanda ya yi wata magana ko wasu maganganu haka, wanda ya kamata mu yi bayanin wa'annan maganganun. Kamar yadda na faɗa a jiya ne, wannan yana da kyau. Dama mun daɗe muna cigiya malamai idan sun ga abin da nake faɗi ba haka ba ne, su yi magana kuma su nuna abin da nake yi nan ba daidai ba ne, sai su kawo mana hujjojinsu da suka dogara da shi. Mu kuma idan muna ganin abin da muke faɗin nan haka yake, sai mu kawo hujjoji in nuna musu ga madogara ta, sai mutane su fahimta. Ko malaman ba su fahimta ba dai, insha Allahu majiya za su ji hujjojinsu, za su ji hujjojinmu, kuma za su auna. Don haka, with due respect, Malam ya yi maganan an zagi Umar ko an kafurta Umar, kuma ana zagin sahabbai, kuma wanda ya zagi sahabi, Manzo Allah ya zaga, wannan ba gaskiya ba ne. Za mu zo kai insha Allahu. Yana da kyau malamai a faɗi karatu yadda yake. Babu inda Allah ko manzonsa ya ce wanda ya zagi sahabi ya zagi annabi. Wasu ma su ce wanda ya zagi sahabi ya kafurta. To ai da sahabban da yawa sun kafurta don sun yi ta zagin juna ai, kuma duk za mu gaya muku insha Allah, ta inda malaman ba za su iya karyatawa ba insha Allah. Da haka ba gaskiya ba ne. To amma dai hakan yana da kyau, abin da malam yayi yana da kyau, manyan malamai yana da kyau in sun ga an kawo abu wanda suke ganin ba daidai ba ne, su nuna abin nan ba daidai ba ne. Wannan zai ƙarfafa mini gwiwa musamman in san cewa ya kamata in yi bayani yadda jama'a za su ƙara fahimtar abin da nake magana a kai, kuma mutane suna da hankali za su auna su gani. Abin da nake faɗin nan shine, ko wanda malamai suke cewa ba haka ba ne, shine za su auna hujjojin su ga wanne ne. Da haka muna godiya ga malama da har ya tanka har ya yi magana. Don wasu malaman ai sun kasa magana, sun yi shiru, amma shi har ya yi magana, ya kamata a gode mishi. Kuma gashi babban malami ne, kuma malami kuma kamili, kamili, na san shi kamili ne sosai, sufi ne, bawan Allah, mun san shi. To amma kuma ta yiwu abubuwan da muke magana ba a fahimci me muke nufi ba ne. Shi yasa na ji daɗin yadda ya magana har ya ambaci sunana, wannan zai sa mu sake mu ƙara bayani. To a maganan da ya yi cewa Umar ga matsayin shi, shaiɗan bai haɗa hanya da shi, shine kaza, shine kaza, kuma ga shi an zo ana cewa ba haka ba ne. To shi yasa na ce bari mu faro daga Abubakar, mu gangaro kan Umar ɗin, sannan mu gangara ƙasa, mu gani hadisan nan da malamai ke hujja da shi cewa su Abubakar da Umar ɗin nan suna da wani matsayi a gurin Allah ko a gurin manzon Allah, yaya matsayin hadisan suke? Sannan wannan zai sa mutane su fahimci cewa darajoji ne da manzon Allah ko Allah da manzonsa suka faɗa game da Ahlul Baiti. Sannan masoya suka ga bai dace ba a ce Ahlul Baiti kaɗai ke da wannan matsayi, sai su sato hadisin su ba Abubakar ko su ba Umar. To shine dalilin ƙirƙirar wayannan hadisai na ƙarya. Kuma gashi alhamdulillahi, malam ya yi maganan cewa malaman jiya sun fi na yau. To tun da haka ne kuma da malaman jiya muke ta hujjoji, Allah ya sa mu gane. To mun yi bayani. Idan ba mu manta ba, mun yi magana kan Allah da aka haifi Abubakar ko yanda hadisin ya zo, da aka haifi Abubakar, Allah da kanshi ya taso ya fuskanci wane ne, ya ce to duk wanda ba wanda ya fuskanci aljanna, ya ce ma aljanna, "Ba wanda zan sa a cikinki ya ke aljanna sai wanda ya so wannan ɗan da aka haifa cikin daren nan na yau." Wai abu wai daren da aka haifi Abubakar kenan Allah ya yi haka. Wannan duk ba gaskiya ba ne, ba ni na faɗi haka ba, malamai suka faɗa, duk mun karanta jiya dai, duk kun ji yanda malamai suka ƙaryata hadisan. To a yau za mu duba wani hadisi, wani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ja'alullahi Aba Bakrin khalifatan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ali, wai Allah ya sanya Abubakar shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ali. Don haka khalifancin Abubakar Allah ne ya sanya shi ya zama khalifan manzon Allah, ba wai jama'a ne suka taru suka zaɓi Abubakar ya zama khalifan manzon Allah ba. Allah ne ya sanya shi ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga hadisin yanda ya zo, wa an Ibn Abbasin radiyallahu anhu qala, Ibn Abbas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lil Abbas, wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya ma Al-Abbas, ya ce masa, ya am, ya kai baffa na. Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin Ibnu Abbas kenan, mahaifin Abdullahi Ibnu Abbas. To shi Abbas baffan manzon Allah ne. To wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abbas, ya amma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ali, ya kai baffan manzon Allah, inna Allaha ja'ala Aba Bakrin khalifati ala dinillahi. Wai manzon Allah ya ce ma Abbas, lallai Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifa ta akan addinin Allah, wa wasiyahu, kuma ya zama wasiyinsa. To, ya zama wasiyinsa. Fastami'u lahu tuflihu, ku yi sauraro ga Abubakar za ku rabonta, wa ati'uhu turshidu, kuma ku yi biyayya ga Abubakar za ku shiryu. To, akhrajahu al-Khatib, Khatib ya ruwaito wannan hadisi, wa Ibn Asakir, shi ma Ibn Asakir ya ruwaito wannan hadisi fi tarihihima, a cikin tarihohinsu.
Ma'ana, Al-Khatib al-Baghdadi ya ruwaito wannan hadisi a cikin Tarihu Baghdad. Ibn Asakir ya ruwaito wannan hadisi a cikin Tarihu Madinati Dimashq. Sannan, walakin, amma dai wannan hadisi da muka karanta, Ibn Jauzi yana da magana a kai. Qad hakama alaihi bil wada'i. Ibnu Jauzi ya hukunta wadu akan wannan hadisi, ya ce wannan hadisi an kirkiro shi ne, babu shi a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu ne kawai suka zauna suka kirkiro. Shi kuma Ibnu Jauzi ya tabbatar da wannan hadisi maudu'i ne, bai cikin hadisan manzon Allah. Ya kawo wannan ne siyanatan liddini wa shari'i. Ya yi haka ne don ya kare addinin musulunci kuma ya kare shari'ar musulunci. Domin yadda da wannan hadisi cewa manzon Allah ya ce ma Al-Abbas, Allah ya sanya Abubakar khalifati, ya zama khalifata, ala dinillahi, akan addinin Allah, wa wasiyahu, kuma wasiyinsa. Kuma ku duba siga maganan ma, khalifati, khalifa na, wasiyahu, wasiyinsa. Ya kamata a ce, inna Allaha ja'ala Ababakarin khalifati, Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifata, wa wasiyi, kuma wasiyina. Amma ya sanya Abubakar ya zama khalifata, kuma ya sanya shi ya zama wasiyinsa, kuma annabi ke ba da labari. To, an ce sai annabi ya ce, "Fastami'u lahu, ku yi sauraro ga Abubakar, tuflihu, za ku rabanta, wa ati'uhu turshidu, kuma ku yi biyayya ga Abubakar domin shi ne Allah ya sanya ya zama khalifata. Ku yi biyayya gare shi za ku shiryu." To, sai Khatib da Ibn Asakir duk sun kawo shi, amma Ibn Jauzi ya ce wannan hadisin ba gaskiya ba ne, rusasshe ne. Don haka maganan cewa Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifan annabi, an ce ba gaskiya ba ne. Kun dai ga ba ni ke maganan nan ba, malaman nan na jiya da aka ce za a bi, an ce malamai magabata na da su za a bi. To, wayannan magabatan fa suke rusa wayannan hadisan. Sun ce hadisin cewa Allah shi ya sanya Abubakar ya zama khalifan annabi ƙarya ne, kuma Allah ya sanya Abubakar ya zama wasiyin annabi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To, an ce maudu'u ne. Faƙala fi kitabil mawdu'ati, ya Ibnu Jauzi ya yi magana a cikin littafin al-mawdu'at, al-mawdu'at na Ibnu Jauzi kenan. الحديث الثامن في خلافته. أخبرنا عبد الرحمن ابن محمد قال أنبأنا أحمد بن علي قال ثنا عبد الوهاب ابن الحسين ابن عمر ابن برهان قال حدثنا محمد بن عبد الله ابن خلف بن بخيت قال حدثنا عثمان بن سعيد التمار قال حدثنا أحمد بن منصور قال حدثنا محمد بن مصعب القرقساني عن عمر بن إبراهيم بن خالد القرشي عن عيسى بن علي عن أبيه عن جده عبد الله بن عباس قال لما نزلت، ya ce da wannan aya ta sauka, إذا جاء نصر الله والفتح, da wannan aya ta إذا جاء ta sauka, جاء العباس إلى علي, sai Abbas ya zo ya samu Ali, faƙala, sai ce, قم إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, tashi mu je mu sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fasaru ila Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, sai suka je suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fasa'alahu an dhalika, sai suka tambaye shi game da haka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, yanda riwayan ya zo kenan nake karanta muku. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abbas, ya ku Abbas, ya kai Abbas, ya amma Rasulillah, ya kai baffan manzon Allah, inna Allah ja'ala Aba Bakrin khalifati ala dinillahi, Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifa ta akan addinin Allah, wa wahayihi, da wahayinsa, fasma'u lahu tuflihu, ku yi sauraro, ku saurari Abubakar, za ku rabonta in kun yi haka. Wa ati'uhu turshidu, kuma ku yi biyayya ga Abubakar, za ku shiryu. Qala al-Abbas, sai Abbas ya ce, fa ata'uhu wallahi farshidu. Sai gashi sahabbai sun yi ma Abubakar biyayya kuma sai suka shiryu. An ce in ji Abbas. To sannan ya zo kuma a abin nan, a wata riwaya ta daban, أخبرنا أبو منصور القزاز قال أنبأنا أبو بكر أحمد بن علي قال أنبأنا ابن رزق قال ثنا عثمان بن أحمد الدقاق قال حدثنا إسحاق ابن إبراهيم الختلي قال ثنا عمر بن إبراهيم ابن خالد بن عبد الرحمن قال ثنا عيسى بن علي بن عبد الله بن العباس عن أبيه عن جده العباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عم، إن الله جعل أبا بكر خليفتي. Wai manzo Allah ya ce Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifa ta ala dinillahi, akan addinin Allah, wa wahayihi, da wahayinsa, fati'uhu ba'adi tahtadu, ku yi biyayya ga Abubakar a bayana za ku shiryu, waqtadu bihi turshidu, ku yi koyi da shi za ku shiryu. Ƙala Ibnu Abbas, sai Ibnu Abbas ya ce, fa fa'alu farushidu, sai suka yi koyi da Abubakar, mana sai suka yi abin da Annabi ya ce su yi ma Abubakar, kuma sai gashi sun shiryu. To sai shi Ibnu Jauzi yake cewa, hada hadithun la yasihhu, wannan hadisi bai inganta ba, ba gaskiya ba ne. To sannan akwai Umar bin Ibrahim kuma, wa huwa al-Kardi, kuma shi ake ce ma al-Kardi. Qala Daraqutni, shi a Daraqutni ya ce kana kazzaban, maƙaryaci ne sosai. Kaga wannan hadisi gaba ɗaya maƙaryata ne suka zauna suka tsara abinsu. Kuma ga shi mu dai malamai ne magabata, su Daraqutni, Ibnu Jauzi, sun ce ƙarya ne. Wanda cikin wanda suka ƙirƙiro hadisin nan akwai Umar bin Ibrahim, wanda aka fi sani da Alkardi. A Daraqutni ya ce kana kazzabun, mai yawan ƙarya ne. E, ba ma maƙaryaci ba ne, mai yawan ƙarya ne, kullum sai an same shi da ƙarya. Yada'ul hadisa, kuma sana'an shi dama ƙirƙiro hadisin ƙarya. To su suka ƙirƙiro wannan hadisin, kuma su ne darajar Abubakar ɗin. To, wa qad wafaqa Sayyuti Ibn Jawzi fil hukmi bi wadi hadha al hadith, kuma Imamu Sayyuti ma ya yarda da Ibn Jawzi a gurin cewa wannan hadisi na ƙirƙira ne, ba na gaskiya ba ne, an taru ne kawai aka ƙirƙiro shi don a samun ma Abubakar daraja. To ashe magana Abubakar, Annabi ya ce shi siddiƙi ne, an ce hadisin ƙarya ne, an ƙirƙiro ne, gashi nan dai. Oh, sorry, cewa shi halifa ne ko? Cewa shi halifan manzan Allah ne, ƙirƙira ne kawai, wasu ne suka zauna suka ƙirƙiro abinsu. Daga ciki akwai Umar bin Ibrahim, wato Alkardi. Daraqutni ya ce mai yawan ƙarya ne, kuma sana'an shi ƙirƙiro hadisai. In an duba cikin Almawdu'at na Ibn Jauzi, juz'i na 1, shafi na 234, kuma da kuma As-Sunanu Daraqutni, juz'i na 2, shafi na 15, shafi na 5 kai, hadisi na 2781, akwai Umar ibn Ibrahim yuqalu lahu Alkardi, wanda ake ce ma Alkardi, yada'ul ahadisa, yana kirkiran hadisai. Wa qad zukira Wa qad zakara qawla Daraqutni fi, wa qad dhukira qawlu Daraqutni fi Umar ibn Ibrahim. Kuma an ambata maka dama a can gaba, a can baya, maganan da Addarul Qutni game da Umar ibn Ibrahim. Sannan Az-Zahabi da Ibn Jauzi duk sun kawo cewa maƙaryaci ne, mai ƙirƙiran hadisai ne, su suka ƙirƙiro wannan hadisi. Ya zo a cikin Mizanul Itidali, juz'i na 5, shafi na 217, hadisi na 6050. Sannan ya zo a cikin Addu'afa wal Matrukina a juz'i na 2, a shafi na 204, hadisi na 3437. Sannan Al-Khatib ya ambaci wannan magana har sau biyu a cikin tarihinsa, kuma waƙaƙala ya ce wa Umar zahibul hadis, shi Umar mai tafiyayyen hadisi ne, ma'ana hadisinsa abin ƙyalewa ne, ba abin kulawa ba ne. A cikin juzi'i na 3, abin nan, juzi'i na 3, shafi na 7, hadisi na 1057. Sannan kuma an karɓo daga Albarkani, Umar bin Ibrahim da'ifun, cewa Umar bin da'if, mai rauni ne ƙwaran gaske. Gashi makai, gashi mai rauni, gashi mai yawan ƙarya, gashi mai ƙirƙiro hadisai. Da haka su suka ƙirƙiro wannan hadisi na cewa Annabi ya ce Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifa ta kuma wasiyina, wai in ji manzo Allah. To an ce ba gaskiya ba ne, ƙirƙira ne kawai aka yi. To, kun dai ji a wannan hadisi, kun ji matsayin shi. Sannan وقد وافق السيوطي ابن الجوزي في الحكم بوضع هذا الحديث حيث لم يعقب عليه بشيء. Shi Imamu Sayuti shi ma ya yarda da Ibn Jauzi a hukuncinsa na cewa wannan hadisi an kirkiro ne, ba na gaskiya ba ne, don bai yi taƙibi da komai ba. Bal zakara ta'yidan lahu, shi dai kawai ya ambaci ƙarfafa maganan Imamu Zahabi da Imamu Jauzi, shi Sayuti, har yake cewa anna Zahabi aidan qad hakama bi butlanihi, cewa Imamu Zahabi shi ma ya yi hukunci da ɓacin wannan hadisi, ma'ana da cewa wannan hadisi na ƙarya ne. Wa qala innal haditha sahiha yubtiluhu, ya ce akwai hadisi ingantacce wanda ya ɓata wannan, akwai hadisi ingantacce wanda ya ɓata wannan. To kun ga ashe malaman nan na jiya, ma'ana malamai magabata da ake cewa da su za a yi koyi, ashe muke koyi da su. Kun gani ya kawo hadisi, ya ce hadisin ba na gaskiya ba ne, an ƙirƙiro ne. Ya ce saboda akwai hadisi ingantacce da ya saba ma wannan. To ashe abin da mu ma muke kira a kai kenan. An ce Annabi ya ce wani ne, a'a gobe an ce a'a ba shi ba, wani ya ce. To kun gani shi su malamai yanzu suna cewa tunda akwai wani hadisi ingantacce da ya saba ma wannan, wannan sai a jefar da shi. Kuma wannan shine maganar mu. Ya za ce Annabi yana baki biyu, ya ce kaza, ya ce kaza? Idan an ce ya ce kaza, can kuma an ce ya ce kaza daban, sai a ɗauko hadisan a auna wanne ne fi dacewa da Annabi, sai a ɗauki wannan a jefar da ɗayan. Kuma gashi abin da malaman nan suka yi a nan kenan. Shi Imamu Zahabi, su Ibnu Jauzi dai sun ce kawai hadisin ƙarya ne, saboda hanyoyi da hadisin ya biyo bai inganta ba, bai dace da hadisin Annabi ba. Amma shi Imamu Zahabi cewa yayi hadisin nan ma ƙarya ne gaba ɗaya, saboda akwai hadisi na gaskiya wanda ya ƙaryata wannan. To, qala fil Ala'i al Masnu'a al-Khatib, ga wani hadisi ya ce an bana Abul Farji Abdul Wahhab ibn al-Husaini ibn Umar ibn Burhan al-Baghdadi, أنبأنا محمد بن عبد الله بن خلف ابن بخيت الدقاق قال ثنا أبو عمرو عثمان بن سعيد التمار، ثنا أحمد بن منصور المروزي، ثنا محمد بن مصعب بن القرقساني، عن عمر بن إبراهيم ابن خالد القرشي الكردي، عن عيسى ابن علي، عن أبيه، عن جده عبد الله بن عباس قال، ya ce, لما نزلت إذا جاء نصر الله والفتح، lokacin da إذا جاء نصر الله والفتح ya sauka, جاء العباس إلى علي، sai Al-Abbas ya zo gurin Ali, faƙala, ya ce ma Ali, قم بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai ka tashi mu je mu sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasara ilaihi fasa'alahu an zalika, sai suka je suka samu manzon Allah da Abbas da Imamu Ali, suka tambaye shi game da haka. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, inna Allah ta'ala ja'ala Ababakarin khalifati ala dinillahi, Allah ya sanya Abubakar halifa ta akan addinin Allah, wa wasiyahu, kuma ya sanya shi wasiyinsa. Fasma'u lahu tuflihu, ku saurare shi za ku rabota, wa ati'uhu turshidu, kuma ku yi biyayya gare shi za ku shiryu. Qala al-Abbas fa ata'uhu, Abbas ya ce sai gashi sahabbai sun ma Abubakar biyayya, wallahi farushidu, kuma wallahi gashi sun shiryu. To sai aka ce Umaru kazzabun. Umarun nan da aka ambata cikin wanda suka kawo hadisi, shi ainihin wanda ya kawo hadisi kazzabun, mai yawan ƙarya ne shi. Qultu qala fil mizani hadha al hadis laysa bi sahihin. An faɗa a cikin Mizanul Itidal cewa wannan hadisi ba sahihi ba ne. Wa yubtiluhu hadisu sahih, don akwai hadisi ingantacce da ya ɓata wannan ma. Annal Abbasa qala li Ali, wancan hadisin mai kyau wanda ya ɓata wannan shine inda Abbas aka ce Al-Abbas ya gaya ma Ali cewa ala tadkhula bina ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa nas'aluhu, ba za ka bari mu je mu samu manzo Allah ba mu tambaye shi wane ne khalifancin nan yake a gare shi, mu ne ko su, har zuwa ƙarshen hadisi. To ƙarshen hadisin dai shine Ali bai yadda ba. A yadda aka kawo hadisin fa, wai Abbas ya ce Ali ya zo mu je mu samu annabi mu ji halifancin nan, wai a cikinmu ne mu Ahlul Baiti, kai ne halifan ko dai su? Sai Ali ya ƙyale, bai kula Al-Abbas ba, ya ƙyale shi yadda hadisin ya zo. To shine ana malamai ke hujja da wancan hadisi cewa ya rusa wannan. Ai da Abbas ya ce Ali ya zo a je gurin annabi, ai bai yadda ya bi shi ba. Kuma a nan gashi an ce da Abbas ya ce Ali ya zo a je gurin annabi, sai Ali ya tashi ya bi shi. A lokacin ne annabi ya gaya ma Abbas cewa Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifa na, ya zama wasiyi na, ya zama kaza. To ashe hadisin nan ƙarya ne, don asalin hadisin da aka kawo Ali bai ma bi Abbas ba, ba je gurin annabin ba, balle annabi ya ba da labarin cewa Abubakar ne Allah ya sa khalifa. Kun ga abin duk ƙarya ne. To abin da wasu malamai, Imamu Zahabi, musamman Imamu Zahabi ya amfani da shi kenan, ya ci hadisin da na farko Umar ɗin na mai ƙarya ne, maƙaryaci ne, da haka hadisin da ya kawo bai inganta ba. Sannan ga wani hadisi da aka ce Ali bai yadda ya bi Abbas ba, don haka Abbas din ma bai je ba, ba wanda ya je gurin annabi ya tambaye shi. Kuma yanzu an ce Abbas da Ali sun je su tambayi annabi, a lokacin annabi ya ce Allah ya sanya Abubakar ya zama khalifansa. Kuma gashi a wancan hadisi ba su je din ba, balle annabi ya faɗa haka. Ga wannan tututu muke cewa malamai su bari a tace. To kun dai ji hadisin cewa Allah shi ya ayyana Abubakar ya zama halifa annabi ƙarya ne, malamai sun rusa hadisin. Ba ni na faɗa ba, kun dai ji muna kiran sunayen malamai magabata wayanda suke cewa ƙarya ne hadisin, ƙirƙirowa ma aka yi. Wannan hadisi da muka karanta cewa Abubakar Umar, Sayyidina Ali bai ma bi Abbas ba, ba su ma je gurin manzo Allah ba, balle ma manzo Allah ya ce Abubakar shine khalifan shi. Hadisin din Ibn Mardawaihi ya ruwaito shi, Abu Nu'aimi ya ruwaito shi a cikin Fadailus Sahaba, gashi nan duk sun ka kawo shi.
Sannan malamai da yawa dai sun ruwaito shi. Al'ala'il Masnu'ati na Imamu Sayuti ma an kawo hadisin, Kanzul Ummal ya kawo shi. Sannan an karɓo shi daga Ibnu Mardawai, Abu Nu'aimin, duk da sun ruwaito wannan hadisi cewa ba a ma je gurin annabin ba, balle har a ce an je an samu annabi, Abbas ya same shi ya ce Abbas, Abubakar ne khalifa na. Ashe kun ga duk ƙarya ne, shiri ne kawai na wasu mutane. Abinda malamai ba su so mu faɗa kenan, kuma ba mu muka rubuta ba, ba mu muka faɗi maganan nan ba, karantawa muke yi. Kuma kun ce malamai magabata za a bi, kuma malamai magabatan muke kawo maganganunsu. Menene tunaninku? Me basiranku? Wani irin tunani ne wannan? Kun ce ga waɗanda ya kamata a bi, waɗanda ya kamata a bin nan kuma mun zo muku da maganansu, kuma abu ya zama rigima. Ta وقد حكم علي بن محمد بن الأراك وتلميذه، shi ma Ali ibn Muhammad ibn al-Arak da shi da almajirin shi duk sun yi hukunci, wal qadi Muhammad ibn Shaukani, to hadda Imam Shaukani, duk sun yi hukunci ala hadha al-khabari bil wadai, cewa wannan labari na cewa manzala ya sanya Abubakar ya zama khalifan shi ƙarya ne, mawdu'in mawdu'u ne, an zauna ne aka kirkiro hadisin kawai don a samun ma Abubakar girma. Babu shi. Sannan hadisu Ibn Abbas, sai hadisin Ibn Abbas da ke cewa lamma nazalat idza jaa nasrullahi, lokacin da idza jaa nasrullahi ya sauka zuwa ƙarshen hadisin. To a ciki akwai inna Allaha ja'ala Ababakrin khalifati ala dinillahi, Allah ya sanya Abubakar khalifata akan addinin Allah, fa'ata'uhu, ku bi shi, fa'ata'uhu, sai suka bi shi, wallahi farshudu, kuma wallahi sai suka shiryu. Sai ce wala yasihu, wannan magana duk ƙarya ne, bai inganta ba. To, kun gani, ba mu wannan duk ƙarya ne da muke faɗi, ba fa muke faɗi ba, kun dai ji muna kawo malamai kaza sun ce kaza ƙarya ne, sun ce ƙarya ne, sun ce ƙarya ne, ba wai ni na ce ƙarya ba, a malaman nan sun ce ƙarya ne. Gashi sun ce wala yasihu, wannan hadisi bai inganta ba. Wa fihi Umarul Kardi, saboda akwai Umarul Kardi a labarin. Wa yubtiluhu hadisun sahih, kuma wani hadisi ingantacce ma ya ɓata wannan. Annal Abbas qala li Ali ala nadkhula bina, ala tadkhula bina ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wancan hadisi da na karanto. To don haka masu cewa Allah ne ya ba Abubakar halifancin manzo Allah, to gashi nan dai malamai sun ce ƙarya ne, hadisin da ya faɗa ka ba gaskiya ba ne, ƙirƙirowa aka yi. Sannan wa fil fawaidil majmu'ati fil ahadisil mawdu'ati, a wannan littafi ya zo hadisun inna Allah ja'ala Ababakarin khalifati ala dinillahi wa wasiyahu fasma'u lahu tuflihu wa ati'uhu turshidu. Wannan hadisi wannan dai da muke karantawa, rawahul Khatib an Ibn Abbas marfu'an. Al-Khatib ya ruwaito shi daga Ibn Abbas amma bi raf'i, marfu'un, marfu'un ne, ma'ana wani sahabi ya ce annabi ya ce, wa huwa mawdu'un, kuma kirkira ne, ba gaskiya ba ne. Kun dai ji wannan. Zaka annabi ya ce Abubakar shine halifan shi a bayan shi, an ce an kirkiro ne kawai, makaryata ne suka zauna suka kirkiro abinsu.